بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka da muke karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar الشيخ العلامة الإمام عبد الرحمن ابن ناصر السعدي rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, a wannan masallaci na tunawa da babban malamin sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke nan garin Azare. Yau muna ranar Juma'a, 18 ga watan Rabiul Akhir, shekarar hijira 1442, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 12, miladiya shekara 2020. Jiya mun fara karatu a babin da malam ya kulla shi don bayani akan abin da ya wajaba a gabatar da shi kafin sallah, shine tsarki. Jiya malam ya mana bayanin hadasi babba da ƙaramin hadasi da kuma najasa, domin ya zama gabatarwa na abin da za mu fuskanta nan gaba. Yaya ake kawar da babban hadasi, yaya ake kawar da ƙaramin hadasi, yaya ake kawar da najasa. Waɗannan duka fare-fare ne, gabatarwa ne na sallah, domin sallah ba ta yi ba sai da tsarki. Al'adar malaman fiqhu, idan za su yi magana akan sallah, to suna farawa da tsarki, tunda sallah ba ta yiwuwa sai da tsarki. Shi yasa duk littafinmu na Malikiya, idan kun duba, za ku ga suna farawa ne da tsarki kafin a je maganar sallah. To a wannan, wato wannan sunnar ce ta malamai, malam ya gina littafin nasa. Da haka yau za mu ci gaba da yadda malam ya ce: wa taharatu naw'ani, ahaduhuma at-taharatu bil ma'i wa hiya al-asl, wa kullu ma'in nazala min as-sama'i aw kharaja min al-ardi fa huwa tahurun yutahharu bihi min al-ahdathi wal akhbathi ولو تغير طعمه أو لونه أو ريحه بشيء طاهر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الماء طهور لا ينجسه شيء. رواه أهل السنن وهو صحيح. Malam ya ce wa taharatu nau'ani, shi kuma tsarki iri biyu ne. Nan abin da malam yake nufi da tsarki shine abin da ake tsarki da shi. Abin da ake tsarki da shi iri biyu ne. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin biyun, at-taharatu bil ma'i, yin tsarki da ruwa. Sai ce wahiyal asl ko wa huwal asl. Shi ruwa shine asali, ko wannan tsarki na ruwa shine asali. Sai na biyun da malam bai ambata ba a nan kusa, at-taharatu bit turabi, tsarki da ƙasa, wa huwal badal ko wahiyal badal, wannan kuma shine madadin ruwa idan ba a samu ruwa ba. Wannan sananne ne a wajen dukkan musulmai cewa da ɗayan biyun nan ake tsarki, ko da ruwa ko da ƙasa. Tsarki da ruwa shine wankan janaba ko alwala ko wanke najasa. Tsarki da ƙasa shine taimama. Taimama kuma iri ɗaya ce: taimamar da za a yi ta madadin wanka da taimamar da za a yi ta madadin alwala duka iri ɗaya ce, tana mayewa gurbin tsarkin ruwa a lokacin da amfani da ruwan ya gagara. Malam ya ce fa kullu ma'in nazilun minas sama'i aw kharaja min al-ardi fa huwa tahurun.
Duk ruwan da ya sauka daga sama ko ya fita daga ƙasa, na saman nan ko ruwan sama ne mamako ko ƙanƙara ko raɓa in za a iya tara ta, duka ruwa ne. Ko ƙanƙara idan ta rozaye wacce ta faɗo daga sama, ita ma ruwa ce. Hakan nan kuma ruwan da ya fito daga ƙasa, ko na rijiya ko na bohol, ko ruwan da yake ɓuɓɓugowa daga cikin ƙasa ko tsakanin duwatsu wanda ake ce masu uyun, ruwan da yake ɓuɓɓugowa, duk wannan sunansa ruwa. Duka hanyoyi ne na samun ruwa. To waɗannan ruwaye duka ruwaye ne wanda suke masu tsarki, masu tsarkakewa. Da ya ce fahuwa tahurun, wato mai tsarki ne mai tsarkakewa, domin at-tahur a sifa ce za'ida akan tsarkin kai. Shi kansa ruwan mai tsarki ne kuma zai tsarkake waninsa, kuma tunda za a yi amfani da shi ne don ɗauke hadasi, to yanzu yana bukatan kammalalliyar sifa da za ta yi wannan tasirin, ta ɗauke hukuncin hadasi, ta tabbatar da hukuncin tsarki. To sai in ya zama mai tsarki mai tsarkakewa. To Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ruwa, asalinsa mai tsarki ne mai tsarkakewa. Asalin ruwa haka Allah halicce shi. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran. Allah ya ce mun saukar daga sama ruwa tahuran, mai tsarkakewa. Kenan haka ruwan yake, haka ruwan yake. Kuma galibi idan an ce ruwan sama ruwa ne mai tsarkakewa, to kusan sauran dukkanin ruwa to dai suna da alaka da ruwan sama, ko dai ruwan da ya sauka ne ƙasa ta tsotsa take ajiyewa, ko kuma ruwan da ya tashi a wajen waɗanda suke ganin ruwa tashi yake yi ya je ya zama hadari ya zama ruwan sama. Ruwan sama ruwa ne mai tsarkakewa. Ruwan kogi shi ma ruwa ne mai tsarkakewa. Annabi alaihi salatu wassalam da aka tambaye shi dangane da ruwan kogi, wasu masunta ko kuma masu aikin fatauci akan ruwa suka koka masa, ya ma'aikin Allah, kunna narkabul ma'a wa laysa ma'ana illa al-qalilu min al-ma'i, fa idza tawadda'na bihi atishna, afanatawadda'u bima'il bahri? Ya ma'aikin Allah, mun kasance a harkokinmu na rayuwa muna hawan jirgin ruwa, shine narkabul ma'a, muna hawan jirgin ruwa su yi kwanaki ko satittuka ko wata akan ruwa. Walaisa ma'ana illa alqalilu min alma'i, kuma ba mu da abin da muke tare da shi na ruwa dan kaɗan ne. Fa in tawadda'na bihi atishna, idan muka ce za mu yi alwala da shi, ruwan da muka ɗauka na guzuri a jarka ko a tulu, muka ce za mu yi alwala da shi, kishirwa za ta dame mu, kuma ruwan kogi ba zai shawu ba. Wato suna ba da labarin cewa wani lokacin sukan ɗauki guzurin ruwa a jarako ko a tuluna ko a wani kwantena su hau ruwan da shi, za su sha su alwala su wankan janaba. To idan tafiya ta yi tafiya, akwai lokacin da wannan ruwan guzurin yake zama ɗan kaɗan. Idan sun biye alwala da shi da wankan janaba, kishi zai dame su, kuma ruwan kogi ba zai shawu ba, saboda gishirin da ke cikinsa da kuma hamami na dabbobin cikin ruwa. Sai suka nemi fatawa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, afanatawadda'u bima'il bahri, ma iya mu yi alwala da ruwan kogin, in ya so namu na jarka mu ajiye saboda sha? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, huwa tahuru ma'uhu, ai ruwansa mai tsarkakewa ne, ruwan kogi mai tsarkakewa ne. Ya ƙara musu ma da abin da ba su tambaya ba, alhillu maitatuhu, in kun kama mushen ruwa ma ku ci, shi ma halal ne. To wannan sai nuna mana cewa da ruwan sama da ruwan kogi asalinsu shine tsarkakewa. So duk lokacin da aka ce ruwa, to wannan sifarsa ta asali shine mai tsarki ne, mai tsarkakewa ne.
Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytani. Allah ta'ala ya ce wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an, kuma Allah yana saukar muku da ruwa daga sama, liyutahhirakum bihi, domin ya tsarkake ku da wannan ruwa. Haka asalin ruwa mai tsarkakewa ne, tsarki ake da shi. Sai malam ya ce yutahhiru min al-ahdathi wal akhbasi. Ruwa na asali yutahhiru yana tsarkakewa, min al-ahdathi wal akhbasi, yana tsarkakewa daga hadasi, wal akhbasi da kuma khabasi. Hadasi shine abin da muka fara magana a kansa jiya ko? A hadasi ko babba ko ƙarami, jiya mun yi magana a kai. Wal akhbas na kuma ana nufin najasa, ko ta jiki ko ta tufafi ko ta wurin da za a yi sallah. To ruwa yana tsarkake hadasi. Yaya tsarkake hadasi yake? Wato yana ɗauke hadasi. Mai janaba idan ya yi wanka, to wannan ruwan ya ɗauke masa, wannan wankan da ya yi da ruwan ya ɗauke masa hukuncin hadasin da ya same shi. Mai haila idan ta yi wankan haila, wannan wankan da ta yi ya ɗauke mata hukuncin rashin tsarki da haila ta sanya mata. Wanda ba shi da alwala idan ya yi alwala, to wannan alwalar da ya yi da ruwan ya ɗauke masa hukuncin hadasin da ya same shi ƙarami. Najasa idan an wanke ta da ruwa, ko a jiki ko a tufafi ko a wuri, ta tafi aka daina ganin hakikaninta, to ya zama wurin babu najasa, wurin ya tsarkaka. Haka ruwa yana kawar da hadasi ƙarami ko babba, kamar yadda yana kawar da najasa. Sai malam ya ce walau taghayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu, ko da kuwa launinsa ya canza ko ɗanɗanansa ya canza, aw rihuhu ko kuma ƙamshinsa ya canza, bi shay'in tahirin, da wani abu mai tsarki. Kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Lallai ruwa mai tsarkakewa ne, dukkan ruwa mai tsarkakewa ne, la yunajjisuhu shay'un, babu wani abu da yake ainihin wato da yake sa shi ya zama najasa. Ko innal ma'a tahurun, wannan ruwan da kuke magana a kansa ai mai tsarkakewa ne, la yunajjisuhu shay'un, abubuwan da kuke ambato ba za su mai shi ya zama najasa ba, domin ana magana ne akan bi'r buda'a. Rawahu ahlu sunan wa huwa sahih. Malam ya ce ashabu sunan suka fitar da wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. To wannan wata mas'ala malam ya zo da ita baƙuwa baƙuwa, saboda ba ita ce mas'alar da aka saba sani a wajen jumhurin malamai ba dangane da ruwa. Abinda muka sani a littattafanmu na malikiya dangane da ruwa, in ana maganar ruwa to suna kasa ruwa ne kashi uku: ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, da kuma ruwa mai tsarki, da kuma ruwa wanda yake najasa. Shi ruwa mai tsarki mai tsarkakewa shi ake cewa alma'ul mutlaq, ruwa sake ba ƙaidi. Shi kuma ruwa mai tsarki baya tsarkakewa, shine ruwan da ya gauraya da wani abu mai tsarki ya canza masa wata sifa cikin sifofinsa guda uku, ko launinsa ko ɗanɗanansa ko kuma ƙamshinsa. To sai ya zauna a matsayinsa na mai tsarki da abin da ya shiga cikinsa mai tsarki, amma ba za a iya alwala da shi ko wanka ba. Sai kuma ruwan najasa wanda najasa ta shiga cikinsa. Wannan shine taksimin da aka saba a wajen jumhurin malamai, kuma shi muka goge a kansa a malikiya. To amma malam anan sai ya faɗi wani zance da ba haka muka saba ji ba, domin abin da malam ya ce, ya ce walau taghayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu, ko da launinsa ko ɗanɗanonsa ko ƙamshinsa ya canza, bishai'in tahirin, da wani abu mai tsarki, yana nan dai akan tsarkinsa. Wannan mas'ala kamar saɓani ce, amma saɓanin nata lafzi ne, ba saɓani ne wanda yake mai faɗi ba. Shi yasa akwai buƙatar mu yi bayani a kai Don mutane su ƙara fahimtar abin sosai, mas'ala ta ruwa mas'ala ce mai muhimmanci, a kanta ake gina tsarki. Shi kansa sanin ruwa yana da matuƙar muhimmanci, mutane su san ruwan da za a yi tsarki da shi, su san ruwan da ba za a yi tsarki da shi ba. Sannan kuma mutane su rabu da yawan shakku da yake damunsu na gane da ruwa, da kuma yadda suke kutsa kansu cikin takallufi akan abin da ya shafi sha'anin ruwa wajen amfani da shi da yin tsarki. Shi ruwa, asalin ruwa da ake magana a kansa, in an ce ma'un mutlaq, shine ruwa sake ba kaidi, ruwan da za a ce masa ruwa, ruwan da za a ce masa ruwa bai canza suna ba. Yayin da wani abu ya gauraya da ruwa, to wannan gauraya ɗin da ta shiga cikin ruwa ta kasu kashi uku. Abu yakan gauraya da ruwa ya canza shi gaba ɗaya daga ruwa. Wannan abu muna magana akan gauraya da abu mai tsarki. Abu mai tsarki yakan gauraya da ruwa sai ya canza masa suna gaba ɗaya. Shi yasa ake cewa shayi shayi, amma asalinsa ruwa. Amma ana ce masa shayi saboda wani abu ya shiga ciki ya canza masa gaba ɗaya suna. Haka zoɓo, hakan nan Coca-Cola ko Mirinda ko Fanta ko sauran su Maltina, wani abu ya shiga ciki ya canza masa suna ma gaba ɗaya, babu sunan ruwa a ciki. To shi wannan babu saɓani tsakanin malamai cewa ba a tsarki da shi, tunda ba ruwa ba ne. Dalilan da suka zo da maganar tsarki da ruwa suka ce, Maltina ruwa ne? Coca-Cola ruwa? Coca-Cola ruwa ne? Ba ruwa ba ne. Don haka har a fahimtar malam, har a fahimtar jumhurin malamai, a fahimtar kowa ma, ba a tsarki da wannan. Don haka kar a duba abin da malam ya ce a nan. Malam ya ce ko da ɗanɗano ko ƙamshi ko launi ya canza da wani abu mai tsarki, a ɗauka malam yana nufin za a iya alwala da Coca-Cola, a ɗauka malam yana nufin za a iya alwala da Maltina. Ba haka ba ne. Domin Coca-Cola ko Maltina ai ba ruwa ba ne. Tunda ba ruwa ba ne, har a wajen malam ba za a yi alwala da shi ba. Ana magana ana tsarki ne da ruwa. Don haka abin da ya shiga cikinsa mai tsarki sai ya canza shi gaba ɗaya, to wannan ya fidda shi daga sunan ruwa, ya koma sunan wannan abu, ko ya koma sunan da mutane suka saba ainihin wato kiran wannan abun da shi, kamar yadda muka misali. Sannan akwai abun da kuma mai tsarki ne zai shiga cikin ruwa sai ya yi galaba a kan ruwan, galaba wacce za ta sa ba za a kira shi ruwa kai tsaye ba, sai an danganta shi da wannan abu. Na'am, ba za a kira shi ruwa kai tsaye ba sai an danganta shi da wannan abu, kamar a ce ruwan kumfa, ruwan tsari, ruwan sirki, ruwan kamu. Ba hali a ce masa ruwa zalla. Yanzu ruwan tsari za a iya ce masa ruwa a shiru? Dole sai an ce na tsari. To duk abin da ya shiga cikin ruwa sai bai bar shi a sunan ruwa ba, sai da ya masa tasiri, bai canza masa suna irin na wancan na su Maltina gaba ɗaya ba, to amma ya masa tasirin da ba hali a ambaci ruwan sai an raba da wannan. To shi ma wannan ba ruwa ba ne, domin ruwan da ake tsarki da shi shine ma'un mutlaq, shine ruwan da yake ɗaukan sunan ruwa. Idan wani abu ya fidda shi daga sunan ruwa, to ba da shi ake tsarki ba. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran. Da haka shi ruwa mai tsarkakewa shine alma'u, ruwa. Amma ruwan tsari ba shi ba ne. An gane? Yawwa. Da haka shi ma wannan ruwan ba a alwala da shi. Kar a ɗauka a fahimtar malam cewa za a iya alwala da ruwan sirki, ko za a iya alwala da ruwan tsari, ko za a iya alwala da ruwan mai ga sunan dai ruwaye da aka yi musu kaidi. A'a, shi ma ba za a alwala da shi ba. Wannan na biyu kenan.
Na uku, akwai ruwan da abu mai tsarki zai shiga cikinsa ya gauraya da shi, sai ya masa tasiri a launinsa ko ɗanɗanansa ko ƙamshinsa, amma bai canza masa suna ba. Bai canza masa suna ba, bai yi ƙaidin ruwan ba, kuma bai juya masa sunan ba, bai canza sunan gaba ɗaya ba kamar maltina, bai kuma yi ƙaidin ruwan ba kamar ruwan tsari, sai ya bar shi a ruwansa, yana nan a ruwa. Kamar ruwan da aka sa masa acid, acid na maganin ƙwari ko maganin abin da sauransu a rijiya ko ruwan famfo, sai aka ji shi yana warin wannan maganin alimin misali da ake cewa alimin, ko wani acid haka da aka saka. To amma ruwa ne, saboda wannan alimin da ke ciki ba a cewa ruwan alimin, ba a cewa ruwan acid, ruwa kawai ake ce masa. To irin wannan ruwan da wani abu ya shiga cikinsa mai tsarki, sai ya tasiri a ɗanɗanansa, ko ya tasiri a ƙamshinsa, ko ya tasiri a launinsa, amma bai canza masa suna daga ruwa ba, yana nan ruwa ne. To irinsa malam yake magana. To irin wannan yana nan sunansa ruwa, za a iya alwala da shi, za a iya wankan janaba da shi. Jama'a an fahimta? Yawwa. Akwai kuma abin da zai shiga cikin ruwa amma kuma bai yi tasiri a ruwan ba kwata-kwata, ko a ɗanɗanansa ko a ƙamshinsa ko a launinsa. To shi wannan sanin cewa ya shiga ciki ba zai canza masa hukunci ba, ruwa ne. Kana wanka sabulu ya ƙwace sai ya fada cikin bokitin ruwanka ko bahon ruwanka, sai ka ɗauko shi, bai yi komai wa ruwan ba, babu wani abu, za ka iya wankan janabarka da shi. Kana wanki ruwa ya fatsu na kumfa, kumfar ruwan wanki ya fatsu ɗaya bahon ko ɗaya bokitin, amma sai ya nashe, bai canza masa komai ba, babu ba abin da ya same shi. Ko ruwan da yara suka sa hannu suka yi wasa, bai canza masa komai ba, ba wari aka je yana yi ba, ba ɗanɗanansa aka je ya canza ba, ba launinsa aka ga ya canza ba, kawai dai an san yara sun yi wasa da shi, ba komai, za a yi alwala, za a yi wankan janaba da shi. Ko ruwan da aka yara sun jefa buta a ciki, ce an jefa buta ruwan nan ba zai yi sallah ba, in ji wa? Sallah kai, me ya same shi? Ba abin da ya same shi. Ko takalmi ya fada, ruwan nan fa takalmi ya fada, kaga an tunkuɗe katuwar randa an kifar da ita, me ya faru? Wai buta yara suka jefa. A wani dalili? Me ya same shi? Ba abin da ya same shi. Ko takalmi ne ya fada, in ka ce me dalili, sai a ce takalmi fa, ki to takalmin me ana zuwa banɗaki da shi, to da aka je banɗaki da shi me aka ɗauko a banɗakin? Da aka ɗauko a banɗakin aka jefa shi a randa ko a duro, me ya faru da ruwan? Kaga abin da ya faru? An fahimta? To irin wannan ruwan ba abin da ya same shi. Ku daina barar da ruwanku, ba abin da ya same shi. Yara sun yi wasa da shi, an jefa takalmi, an jefa buta, an yi, ba abin da ya same shi. Ko da ma a ce da yaran suka yi wasa da shi sai aka ga ya ɗan canza kala, ya canza suna? To in bai canza suna ba yana nan. Shine karatun da malam yake. Matuƙar bai canza suna ba yana nan. Ƙa'ida ce mu fahimce ta, ruwa baya tashi daga siffarsa ta cewa shi mai tsarkakewa ne sai ya canza suna. Idan bai canza suna ba yana nan a matsayinsa na ruwa. To abin da ya shiga cikinsa ba zai hana tahuriyarsa ba. Shine karatun da malam yake mana. Wani lokaci akwai abin da zai yi tasiri a ruwa amma ba shiga cikinsa zai yi ba, bai shiga cikinsa ba amma ya masa tasiri. Wannan ana ce masa taghyiru mujawara. Ya canza ƙamshinsa ko ya canza ɗanɗanansa ko ya canza launinsa, amma kuma fa maƙwabtaka ce ta sa, ba wai abin ne ya shiga cikinsa ba. Kamar yaya?
Yanzu jarka ce aka yi amfani da ita aka sa fetur. Wannan fetur ɗin aka yi amfani da shi, jarka ta bushe. In ka sansana za ka ji warin fetur, in ka leka ba fetur, a bushe take karaf. Sai aka sa ruwa aka jijjige, aka jijjige, aka zubar, aka sunsuna fetur, aka sa ruwa a ciki, ya ɗan jima, aka zo amfani da ruwa sai aka ji warin fetur. Me matsayin wannan ruwan? Ba komai, za a yi alwala da shi, za a yi wankan janaba. Yana warin fetur ba, yi fetur ɗin ya shiga ciki ne? Ya bai shiga ciki ba, ya bai shiga ciki ba. Ana magana ne abu ya shiga ruwa ya gauraya shi. Fetur ya shiga ruwan ne? Bai shiga ba. Wannan taghyir ne na mujawara, maƙwabtaka ce, tasirin warin ne, warin fetur ɗin ne ya yi tasiri a cikin ruwan, amma ba fetur ɗin ne ya shiga cikin ruwan ba. So idan maƙwabtaka da wani abu ya sa sai aka ji ruwa yana warin wannan abun, ko ya sa aka ji ruwa yana ƙamshin wannan abun, ko aka ji ruwa yana ɗanɗanon wannan abun, kuma ba abun ne ya shiga cikinsa ba, maƙwabtaka ce, to ruwan nan yana nan, ƙamshin nan da warin nan da ɗanɗanon nan ba za su canza masa matsayinsa na tahuriya ba. Jama'a ana fahimta? To wannan ana ce masa taghayyiru mujawara. Wancan wanda muka yi taghayyiru mukhalata shine wanda yake cakuduwa da shi, abin yake shiga cikinsa, a dinga bambanta abin da ya shiga ciki da abin da ba shiga yayi ba, tasiri yayi ta maƙwabtaka. To akwai kuma taghayyiru maqar, ruwa yakan canza a dalili na makwancinsa haka yake, ko magudanarsa haka take, ko kuma shi ne yake haifan ma wannan matsalar. To irin wannan shine abin da za ku ji malaman malikiya suna cewa ma la yanfakku anhu galiban, abin da mafi yawanci ruwa baya rabuwa da shi. Abin nufi shine mai yiwa a makwancinsa yake, in a makwancinsa yake ba ka raba shi da shi. Yanzu ruwan kogi ba ka raba shi da ɗanɗanon gishiri, ba ka raba shi da ƙarnin kifi. To wannan haka ne wurin yake. Da haka wannan ɗanɗanon gishirin da wannan ƙarnin kifin ba zai canza shi daga tsahuriyarsa ba, yana nan ruwa ne da za a yi alwala da shi, a yi kuma wankan janaba da shi, ko wankan haila ko biki. Hakan nan idan makwancin ruwan ne, ruwan shi ya haifar da abun, kamar gantsa kuka. Idan ruwa ya gantsa kuka yana kore na gantsa kuka, ko kana da tanki a gidanka an ɗebi ruwa sai ga yana kore na gantsa kuka, ba komai, shi ya haife shi. Za ka raba uba da ɗa ne ko uwa da ɗanta? Ha, ruwan shi ya haife shi. Don haka za a yi alwala da shi, za a yi wankan janaba da shi, ba komai, wannan koren na gida ne, ba wata matsala a ciki. Wannan ittifaki na malamai. Hakan nan tsatsa, tsatsa ma ruwa shi yake haifanta, ya daɗe a zaune sai ya haifar da tsatsa. To wannan tsatsar in ta yi tasiri aka ji warinta a ruwan, ko aka ga maiƙonta a ruwan, to wannan ma ba zai canza wa ruwa matsayinsa na ruwa ba. Za a yi alwala da shi, za a yi tsarki da shi. To da duk wani abun da yake tasiri a ruwa, kamar magudanarsa akwai tozali, ya tasirantu da wannan tozalin ya yi baƙi, kamar magudanarsa akwai kanwa, ya tasirantu da wannan kanwar ya yi ɗanɗanon kanwa da sauransu. Duka waɗannan ba sa canzawa ruwa, ko zirnih, farar ƙasa ta yi tasiri a ruwa saboda gurin da yake, wannan ba sa musu tasiri, ba sa canza shi daga matsayinsa. Jama'a an fahimta? Don haka yanzu karatun idan za mu saita shi sai mu ce shi ruwa gaurayuwarsu da abu mai tsarki ya kasu kashi uku. Yana gaurayuwa da abu mai tsarki wanda yake makwancinsa, taghayyiru maqar.
Idan ya gaure da mai tsarki wanda yake makwancinsa ko yake haifansa, mun buga misalinsu, yana nan a ruwansa. Wani lokaci yana gauraya da wani abu artificial ya shigo ciki, wani abu wanda ba ruwa ne yake haifar da shi ba, makwancinsa yake ba, bakin abubuwa da malamai suke buga misali da su, irin sabulu, irin su mai, irin su omo, irin su sukari, irin su waye da sauransu. Irin wani abubuwan da suke shiga cikin ruwa mun yi bayani a kansu. Ko dai su canza masa suna gaba ɗaya ya zama shayi ko ya zama maltina, mun yi magana a kai, wannan ba ruwa ba ne. Ko kuma su yi masa tasiri su yi galaba, ya zama ba hali a ambaci wannan ruwan sai an danganta su da wannan abu, wannan shi ma ba ruwan tsarki ba ne. Ko kuma ya zama sun shiga ciki sun yi tasiri amma ba su canza masa suna ba, ba su canza masa suna ba. Har na ba da misali da ruwan da aka sa magani a ciki, bai fita daga sunan ruwa ba, to wannan canza ɗanɗano ko canza ƙamshi ba zai canza masa matsayinsa ba. Ko kuma gaurayuwa kala na uku, gaurayuwa da ruwan da abin da yake makwabtaka ne. Na ba da misali da jarkar fetur, wannan ma baya canza wa ruwa suna, baya canza wa ruwa matsayinsa. Ku haɗa da maiko, maiko ma yana wannan ɓangaren. Ruwa ne sai aka ga maiko a samansa, ruwan randa ko ruwan drum, sai aka ga maiko a samansa. Mai yiwa yara sun yi wasa da shi kenan, sun ci shinkafa da wake, sun zo sun jefa hannu a ciki, sai a ga maiko da ƙwayar shinkafa a kansa. Ya za a yi da shi wannan ruwan? Sai a tantsarar da shi? A malamai suka ce wannan ma taghayyurun mujawara ne. Shi maiko ma tukunna ba ma cikin ruwan ya shiga ba, a sama yake ai bai gaurayi da ruwan ba, yana sama ne ma, ta yadda in za ka ɗiba ma za ka ɗebo shi, baya can cikin ruwan, so bai shiga cikinsa ya gauraye da shi ba. To wannan ma baya tasiri. Haka dan an ga maiko akan ruwa, wannan baya hana a alwala ko wankan janaba da shi. Kenan an daɗe ana ɓarin ruwa. Don haka yanzu idan muka dawo karatun malam, za mu fahimci ina malam ya sa gaba da ya ce walau taghayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu bi shay'in tahir, ko da launinsa ko ɗanɗanansa ko ƙamshinsa ya canza da wani abu mai tsarki, yana nan akan sunansa ruwa. Nan malam yana magana akan me? Akan abin da ya shiga cikinsa bai canza masa suna ba. Shi malam fahimtar da yake a kai ita ce fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da almajirinsa Ibn al-Qayyim, Allah ya musu rahama, wanda tushen wannan fahimtar a cikin manya-manyan malaman fiqh na baya, Abu Hanifa ko mazhabarsa a kai suke. To amma ba suna nufin cewa za a iya alwala da Coca-Cola ko da Maltina ba ne, kamar yadda na yi bayani. A'a, suna nufin matuƙar ruwa yana nan a sunansa ruwa, tunda Allah ya ta'allaka tsarki ne da ruwa. To inda za a ce musu ruwa, to ka rabu da abin da ya shiga ciki malam, inda za a ce masa ruwa. Amma in ya tashi daga sunan ruwa, to shikenan ba ruwa ba ne. Wannan shine. Don haka ba wata sabuwar fahimta ba ce, kawai bayani take buƙata a yi wa mutane. Kuma na tsaya na yi bayani sosai ne saboda kar wani ya je shi ya ɗauki wannan fasarar a haka, ya je shi ya ce za a iya alwala da Coca-Cola, zo su yi ta rigima da mutane a garinsu, ya zo wa mutane da abin da ba su sani ba. Kawai sabon abu, bambancin da jamhurin malamai shine su jamhurin malamai duk abin da ya yi tasiri a ruwa, ko da za a ce masa ruwa, inda ya yi tasiri a cikinsa, to ya cire masa siffar tsarkakewa. Saɓanin fahimtar shi malam da malamansa da suka yi masa tasiri, su Shekul Islam Ibn Taymiyya, cewa tunda Allah ya jingina tsarki ne da ruwa, to in dai wannan abun bai kai ya canza wa ruwan suna ba, to yana nan a ruwansa, wannan ɗanɗanon ko wannan ƙamshin ko wannan kalar ba za ta hana a alwala da shi ko a yi wanka da shi ba.
Wannan kuma zancen ya fi ƙarfi, ya fi ƙarfi, tunda da ruwa aka jingina alwala. Dan ruwa yana warin alimin sai a zubar da shi? Dan ruwa yana warin alimin za a yi alwala da shi. To me dalili? Me idan ruwa yana warin alimin da aka saka, acid da aka saka, sai aka ji ruwa yana warinsa, ko aka ga yana fitowa daga famfo yana wata kala fari, aka ce za a iya alwala da shi tare da yana wannan warin wannan maganin, tare da ya canza kala, aka ce za a iya, me yasa? Saboda ruwa ne, har yanzu ruwa ne. Shine kawai hujjar, saboda har yanzu ruwa ne. Da wannan alimin ɗin ya mai da shi wani suna, shi kenan ba shi ba ne. Da wannan alimin ɗin ya sa ba za mu ce masa ruwa ba, sai dai mu ce ruwan kaza, to shi kenan ya fita daga ruwa. Amma tun da bai canza masa ba, yana nan ruwa ne, shi kenan za a amfani da shi. Jama'a an fahimta? Malam ya ce sai ya kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, a labarin kissar Bi'r Buda'a da suka tambaye shi, ya ma'aikin Allah, shin za mu iya alwala da ruwan rijiyar Buda'a? Wata rijiya ce a garin Madina, domin rijiya ce da ake jefa mata tsimman haila, ake jefa mata naman kare, ake jefa mata kayan ƙazanta. Za mu iya alwala? Sai Annabi salama sai ya ce innal ma'a tahurun, wannan ruwan da kuke faɗa ɗin ai mai tsarkakewa ne, la yunajjisuhu shay'un, duk abin da kuke faɗa ɗin nan ba zai mai da shi najasa ba. To malam sai ya hujja da wannan hadisin. Me wajahin hujjarsa shine ruwan rijiya ne aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, aka faɗa masa abin da ake jefawa a ciki, kuma ya ce za a iya alwala da shi. Malam ya ce to idan kuwa haka ne, to a wani dalili don wani sabulu ya faɗa cikin ruwa za a ce ba zai yi alwala ba? In dai wannan abin zai shiga cikin ruwa sannan kuma a ce za a iya alwala da shi, mai tsarkakewa ne, la yunajjisuhu shay'un, wani abu na abin da kuka lissafa ba zai sa ya zama najasa ba. Amma wannan a fahimtar da jamhurin malamai suke wannan hadisin shine saboda yawan ruwan rijiyar, wannan abun da ake jefawan idan an jawo ruwan ma ba a ganin alamarsa, ba a ganin alamarsa. Kawai dai sani aka yi ne cewa kaza yana faruwa da rijiyar, amma ba wai ana ɗebowa ba ne sai a ga kuma sai a ga jini. A'a, in an jefo shi, in an ɗebo shi ruwa ne tas. Amma tunda an san ana jefa abubuwa, shin jefa abubuwan nan zai hana a yi amfani da shi? Sai ce a'a, tunda abin da ake jefawan baya mai da shi najasa, da haka za a iya amfani da shi. An fahimta? Malam ya ce fa in taghayyara ahadu awsafihi bi najasatin fa huwa najisun yajibu ijtinabuhu. Idan ɗaya daga cikin siffofinsa, siffofin ruwa da muka yi ta magana a kansu yanzu, ɗanɗano ko launi ko ƙamshi, idan ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku ya canza bi najasatin, da najasa, fa huwa najisun, to wannan ruwan ya zama najasa, yajibu ijtinabuhu, ya wajaba a nisance shi. Da ya ce ya wajaba a nisance shi, yana nuna maka ba za a yi amfanin komai da shi ba, la fil ibadati wa la fil adati, ko a ibada ko a sha'anin al'ada ba za a yi amfani da shi ba, saboda ya zama najasa. Najasa kuma haramun ne isti'malinta, amfani da najasa haramun ne. To shi ita najasa akwai abin da dama shi najasa ne, akwai abin da kuma zama najasa yake yi. To tunda ana maganar ruwa, to idan wani abu ya shiga cikinsa wanda yake najasa ne wannan abu, to ko dai ya zama wannan najasa ta yi tasiri a cikinsa, Ko kuma ya zama bata yi tasiri a cikinsa ba saboda yawansa ko ƙarancinta. Idan wannan najasa ta yi tasiri, ta canza ɗanɗanansa ko launinsa ko ƙamshinsa, to ruwa ya zama ruwan najasa, ba hali a alwala da shi ko wankan janaba. Fitsari ya shiga ciki ko bayan gida ko jini ya shiga ciki. Amma banda tasiri na mujawara, na makwabtaka. In tasirin makwabtaka ne ba komai. Kamar mace ta wanke zaninta da jinin al'ada a cikin wani baho, bayan ta wanke ta gama sai bahon yake karni na jinin, amma ba jinin a ciki. Sai aka ɗebo ruwa za a yi wankan janaba ko za ta yi wankan haila, sai wannan ruwan sai ya tasirantu da wannan karnin da ke cikin bahon. Za ta iya wankanta? Eh, za ta iya. Saboda yanzu wannan karnin ba da jinin ya gauraya ba, tasirin a jinin ne ya saura a jikin kwanon, amma ba hakikaninsa ba ne. Da haka shi asari ba matsala a ciki. Idan kuma wannan najasa ba ta yi tasiri a ruwan ba, kawai an san ta shiga ne, amma ba ta canza launinsa ko ɗanɗanansa ko ƙamshinsa ba. An san dai yaro ya tsallafa tsari a ruwan nan, an san da haka, ko an san jini ya ɗiga a ruwan nan, amma ya baje, babu shi, babu alamarsa. To wannan zance mai inganci, za a yi alwala da shi, za a yi wankan janaba da shi, za a yi alwala da shi, za a yi wankan janaba da shi, babu komai, ruwa ne mai tsarkakewa, tunda najasa ba ta yi tasiri a cikinsa ba. Da haka yanzu ruwa ya kasu kashi biyu a bayanin da malam ya yi: ruwa mai tsarkakewa da ruwa najasa. Ruwa mai tsarkakewa shine wanda ake alwala da shi, ake wankan tsarki da shi. Ruwan najasa shine wanda ya haramta a yi amfani da shi a kowane irin sha'ani, ko na ibada ko na al'ada. Malam sai ya ce, wal aslu fil ashiya'i at-taharatu wal ibahatu. Asali a cikin abubuwa shine tsarki da halacci. Tsarki da halacci shine asali. Asali hukuncin farko da Allah maɗaukakin sarki yayi wa abubuwa shine tsarki da halacci. Mutum ne, dabba ne, daskararren abu ne, ko menene mai tsarki ne. Shi yasa za ku ga muna ta mu'amala da abubuwa ba tare da muna tuntuɓar masu tsarki ne ko ba masu tsarki ba ne. Duk abubuwan da muke amfani da su, kwanukanmu, tufafinmu, takalmanmu, dabbobinmu da sauran ababen hulɗa duka, da abincinmu, duka masu tsarki ne. Sai abin da aka ce maka shi najasa ne. Abin da aka ce ma shi najasa ne kamar mushe, kamar fitsarin mutum, kamar bayan gida na mutum. Abin da aka ce maka shi najasa ne kamar jini, to wannan shi najasa ne. Shi yasa su sanannu ne, saboda abin da yake mai tsarkin shi ya fi yawa, ƙirga shi ba zai yiwu ba. To abin da yake najasa shi ya fi ƙaranci, shi sa saninsa ba wahala, sai aka lissafa shi, ko dai a faɗe shi shi gundarinsa, ko kuma a faɗi ƙa'ida da za ta tattaro maka ire-irensa. Amma dai abin da yake najasa shi an ambace shi, da kuma abin da shi ba najasa ba ne amma najasa ta same shi. Najasa ta same shi, to ya tasirantu da ita. Idan za ta iya rabuwa da shi, a kawar da ita, kamar tufafi, a kawar da ita a amfani da shi, kamar sallaya ko tabarma, a kawar da ita a amfani da shi. Idan ba za ta iya rabuwa da shi ba, kamar ruwa, a haƙura da shi. Idan daskararren abu ne kuma ya zamana za a iya yanke yadda take, sai a yanke yadda take, a yi amfani da sauran. Za a ga malaman malikiya suna cewa idan ɓera ya mutu A cikin daskararren kitse, to sai a katse wurin da yake a cire, inda daskararre ne. Najasar ba za ta yi naso cikin sauran batun da a daskare yake. To abin da zai yiwu a cire najasar a raba shi da ita, to sai a raba shi da ita. Abin da ba zai yiwu ba kamar ruwa ko abin da yake kama da ruwa irin su mai, man gyaɗa ko manja da bai daskare ba. To irin wannan da ta shiga ciki ta riga da ta yi diluting, ta riga da ta gauraya da shi, ta cakuɗa da shi. To dukkan abin da yake najasa ne an haramta mana amfani da shi, amma dai asali abubuwa masu tsarki ne, sai abin da aka ce maka ba shi da tsarki. Hakan nan wal ibaha, asali abubuwa halal ne sai abin da aka haramta maka. Kun ga ko abin da za a ci sai aka lissafa mana abin da aka haramta. Abin da za mu aura na mata sai aka lissafa mana abin da aka haramta, saboda asali halal ne. Ya halatta ka ci komai sai abin da aka haramta maka. Ya halatta ka auri kowa sai wacce aka haramta maka. Ya halatta ka sa kowane irin tufafi sai wanda aka haramta maka. Ya halatta ka sa kowane irin zobe sai wanda aka haramta maka. An fahimta? Ya halatta ka sha kowane irin ruwa sai wanda aka haramta maka kamar giya. Da haka shi haram ɗin, su haram ɗin sai aka lissafa su, halal ɗin kuma sai aka bar su haka. Da aka lissafo matan da aka haramta, Allah ta'ala sai ya ce me? Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. Sauran matan da ba waɗannan ba an halatta muku. In ka je geji huɗu ka tsaya, shikenan. Don haka asali a abubuwa su masu tsarki ne kuma halal ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam zai hau raƙumi, zai hau jaki, zai hau doki, kuma ko da yawun raƙumi yana ɗiga akan ƙafarsa ko yana ɗiga akan kafaɗar sahabinsa, Annabi alaihi salatu wassalam baya magana kuma ba sa jin komai, saboda ai sai an ce najasa ne tukuna. Tunda ba a ce najasa ba ne, to yana nan mai tsarki ne. Wannan ka'idar za ta taimaka muku ‘yan uwa. An gane ko? Babu haram sai abin da shari'a ta haramta, ba najasa sai abin da shari'a ta ce masa najasa. Jama'a an fahimta? Ka'ida ce in ka gane ta, ka iya ta, ka fahimce ta, ka huta. In kuma baka fahimce ta ba, baka gane ba, to an dinga ruɗa ka kenan. Duk abin da aka ce ma najasa ne, ka ce kawo dalili. Abin da aka ce maka haram ne, ka ce kawo dalili. Asali abubuwa halal ne, asali abubuwa masu tsarki ne. Malai ce fa idza shakkal muslimu fi najasati ma'in aw thawbin aw buq'atin, idan musulmi yayi shakkar najasar ruwa, aw thawbin ko najasar tufafi, aw buq'atin ko najasar guri, gurbin da zai yi sallah, aw ghairiha ko makamantansu kamar sallaya ko tabarma ko kafet, fa huwa tahirun, to mai tsarki ne. In dai shakka ce, watsar da ita, mai tsarki ne. Baka cewa anya tabarman nan za ta yi sallah kuwa, me ka gani? Ai tabarma mai tsarki ce ko? Akwai wanda ya sayo tabarma yau sai ya wanke kafin ya fara sallah? Akwai wanda ya sai sallaya sai da aka wanke ya fara sallah a kanta? In ka gan shi ka ce mai ba gidaje, a asali mai tsarki ne. In ka ga tabarma a shimfiɗe ko kafet ko a falo ko a ofis za ka yi sallah, cika gaskiya nan ba zai yi sallah ba, za a shimfiɗa maka tabarma. Me yasa ba zai yi sallah ba? Me ka gani? Jama'a an fahimta? Yawa, don haka asali shine in ka ga wuri ko daɓe ne, ko ƙasa ne, ko tabarma, ko kafet, ko sallaya, ko karauno, ko me ka gani, asalinsa mai tsarki ne. Ɗayan biyu, ko dai shari'a ta ce wannan abun haramun ne, kamar fatar mushe da ba a je mai ba, wannan najasa ce. Ko dai shari'a ta ce wannan abun najasa ne, to najasa ne. Ko kuma najasa ta taɓa wannan abun, shi ɗin mai tsarki ne amma najasa ta taɓa, kaga fitsari akan kafet ɗin, ko kaga bayan gida na mutum akan kafet ɗin, ko wani abun da najasa ne ko jini, to akwai najasa a wajen, sai a kawar da ita. Amma baka ga komai ba, Ce to ai yanzu wannan dattin, datti ai ba najasa ba ne. Datti ba najasa ba ne. Inda datti najasa ne ai da mun shiga uku. Wanda ya dawo daga gona da ya zai sallah sai ya yi wanka kenan. Ko ba datti ba ne a jikinsa? Wanda yake kasuwa yake hidimomin kasuwanci lokacin sallah yayi sai ya je yayi wanka kenan ya sallah. Datti ne a jikinsa. Datti ba najasa ba ne. An gane? Don haka ko tufafi ko ruwa ko tufafi ko wurin da za a yi sallah ko makamantansu, fa huwa tahir, mai tsarki ne. Aw tayaqqana taharata wa shakka fil hadasi, ko mutum ya samu yaƙinin tsarki sai ya shakkar hadasi, fa huwa tahirun, to shi mai tsarki ne. Ka tabbatar kana da yaƙinin kayi alwala, sai kawai shaidan ya fara raya maka ta karye. Ba za ka tuna karyewarta ba, ba ka tuna kayi fitsari ba, ba ka tuna kayi ka fitar da iska ba, ba ka tuna ka je kayi bayan gida ba, ba ka tuna, amma ka tuna kayi alwala. Wanne ka sani a cikin biyu? Alwala. To duk wanda yake da tabbacin yayi alwala sai shakka ta zo masa akan ta karye, fa huwa tahirun, yana nan akan tsarkinsa, ba abin da ya canza shi. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama fi rajuli yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salati, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mutumin da ake raya masa a zuciyarsa cewa yana jin wani abu a duburarsa alhalin yana cikin sallah, la yansarifu hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. Annabi sallama ya ce ba zai juya ba, baya juya, ko la yansarif, kar ya juya, kar ya fasa sallar, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji sauti dirin fitar wato iskar, au ya ji da rihan, ko ya ji warinta. In ya ji warinta to ya samu tabbas yayi, in ya ji dirinta ya samu tabbas yayi. Amma ya ji wata karkara, kamar da ya zo a cikin wani hadisi, ya ati shaitanu ahadakum fi salatihi, shaitan zai zo wa ɗayan ku a cikin sallarsa, fa yanfukhu fi maq'adatihi, sai ya huri a duburarsa, fa yukhayyalu ilayhi annahu ahdatha wa lam yuhdith, sai a dinga raya masa yayi hadasi, ya fidda iska kuma bai yi ba. Fa idza wajada dhalika fala yansarif, idan ya ji haka to kar ya fasa sallar, hatta yasma'a sautan aw yajida rihan, har sai ya ji sauti ko kuma ya ji wari. Abin da ake nufi da sauti ko wari su ne manya-manyan siffofinta, amma tana da wata siffa ta yaƙini ta uku, shine ya ji fitar iskarta. Tana iya fita, iskarta ta fita, tabbas ka san ita ce ta fita, cus ta fita, amma ba ta yi wari ba kuma ba ta yi sauti ba. Ko? To ai wannan ma yaƙini ne cewa ka yi, to ka haɗa na uku. Amma ƙugin ciki, ƙugin mara, ka dinga jin duburarka kamar wani abu ya fita amma ya fita ne bai fita ba, duk wannan ka share ka ci gaba da sallarka. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce. Don haka ba zai fasa sallah ba har sai ya ji sauti ko ya ji wari. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi yana Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Zaid, da kuma cikin Muslim hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi hujja ce da malaman fiqh suka yi ka'ida da shi, al-yaqinu la yazulu bi shakk. Yaqini baya kaucewa, baya tafiya da shakka. Shakka ba ta zuwa ta ture yaqini. In kana da tabbacin kana da alwala, to ba za ta karye ba sai da tabbacin ta karye. In kana da tabbacin kayi fitsari, to ba za ka samu alwala ba sai da tabbacin kayi alwala. Da haka in yaƙininka hadasi ne, shakkarka tsarki, to ka je kai alwala. Idan yaƙininka tsarki ne, shakkarka hadasi, ka je kai sallarka, kar ka sake alwala. Idan kuma yaƙini da shakkar sun gauraya, wanne ya riga wani? Kana da tabbacin kayi fitsari, kana da tabbacin kayi alwala, sai ka ruɗe wanne ka fara yi a cikin biyun, to ka je ka sake alwala. An gane ko? Don haka wannan babi ne shi ma mai sauƙin fahimta. Shakka ba ta kawar da abin da aka riga aka sani na yaƙini. Wannan ƙa'ida ce shahararriya a wajen malaman fiqh, kuma yana daga cikin manya-manyan misalanta wannan misalin da malam ya ambata. Bakacin abin da muka yi daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.